Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. China za ta daina killace matafiya daga ranar 8 ga watan Janairun baɗi yayin da cutar corona ke ƙara bazuwa a cikin ƙasar bayan da ake ɗage matakan kariya. Yawan mutanen da suka mutu a matsananciyar iskar hunturu a Amurka da Kanada kuwa a lokacin Kirsimeti sun kai akalla mutum 60. 'Yan ƙasar Indonesia da dama na nuna damuwa game da sabbin dokokin da aka bullo da su a ƙasar da suka haɗa da haramta yin jima'i kafin aure. China na rarraba magungunan cutar corona da kamfanin Pfizer ya samar a faɗin birnin Beijing yayin da cutar ke ƙara bazuwa a babban birnin ƙasar. Hukumomi na fatan magungunan da aka shigo da su a cikin ƙasar za su taimaka wajen rage yawan masu fama da cutar. China na fama da ƙaruwar masu ɗauke da cutar corona tun bayan da aka ɗage matakan takaita yaduwar cutar. Rahotanni dai sun ce asibitoci sun cika makil da marasa lafiya, sannan dattawa suna ta mutuwa. Ba dai san gaskiyar yawan mutanen da suke mutuwar ba a kulli yaumin saboda jami'ai sun dakatar da sakin bayanan da suka shafi cutar coronar. Sai dai wani kamfanin Birtaniya na harkar kiwon lafiya ya yi kiyasin cewa miliyoyin mutane ne cutar take kamawa a kowace rana, sannan mutum 5,000 ne ke mutuwa a kulli yaumin. To a ranar Litinin ne China ta sanar da cewa za ta daina killace matafiya kama daga ranar 8 ga watan Janairun baɗi. Bayan kusan shekaru 3 da rufe iyakokin ƙasar, wannan mataki zai ba da damar sake buɗe ƙasar ga ma'aikata da kuma ɗalibai ko kuma waɗanda ke neman su kai wa iyalansu ziyara.
There's really no need to maintain travel measures once you've decided not to do zero COVID.
A gaskiya babu buƙatar a ci gaba da killace matafiya da zarar an daina amfani da manufar ba sani ba sabo ta yaƙi da corona.
It will not keep any stranger out of the country. The travel measures they've got are not needed to keep strangers out of the country because there's already a lot of infections inside the country anyway.
Dokokin da ke killace matafiya da China ke amfani da su ba za su yi tasiri ba wajen hana shigowa da ƙwayoyin cutar cikin ƙasar, saboda akwai jama'a da dama da suka kamu da cutar a cikin ƙasar.
And what we've seen just very, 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 very recently, just I've just seen on the news just now, is that other countries are reacting by having some measures in place on people coming out of China.
Yanzu haka hukumomi da dama na ɗaukar matakan hana matafiya daga China shiga cikin ƙasashensu, amma dangane da matakan da China ke ɗauka a kan matafiya da ke shiga ƙasarta ba su da wani amfani a wannan lokacin.
But in terms of the measures to get into China, there's really no public health rationale for travel-related measures at this point in time.
To mutum fiye da 60 ne suka mutu sakamakon iskar sanyin hunturu da ke kaɗawa a arewacin Amurka. Shugaba Biden ya amince gwamnatin tarayya ta tallafa wa jihar New York inda birnin Buffalo ke fama da matsananciyar dusar kankara da kuma ɗan karen sanyi. Gawakin mutum 27 aka gano a can, sannan ana tsammanin gano ƙarin gawakin a cikin motocin da dusar kankarar ta danne. Dusar kankarar dai ta rufe tituna da kuma layukan wutar lantarki, abin da yasa ake shan wahala wajen samun abinci da kuma magunguna. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Matsananciyar guguwa mai ɗauke da dusar ƙanƙarar da ta afkawa Amurka da Canada ta haddasa mummunan ta'adi ga miliyoyin jama'a a lokacin bukukuwan Kirsimeti. An soke tashin dubban jiragen sama kuma an rufe hanyoyin ƙasa da na jiragen ƙasa ko kuma ba sa biyuwa. Masu aikan ceto sun yi ta faɗi tashi cikin mawuyacin hali domin ceto waɗanda ke da sauran numfashi a gaba. Hukumomi dai sun tabbatar cewar jama'a da dama sun halaka a jihohi daban-daban na Amurka. Ɗaya daga cikin jihohin da bala'in ya fi shafa ita ce jihar New York, musamman garuruwan Buffalo da Hamburg. Dusar kankara ta mamaye hanyoyi kuma an haramta tuƙin mota.
Anyone who declares victory and says it's over, it is way too early to say this is at its worst state.
Duk wanda zai ce an shawo kan wannan bala'i ya yi riga malam masallaci ne, wataƙila munin bala'in ya ragu, yanzu an samu ɗan sauƙi idan aka kwatanta da 'yan kwanakin da suka wuce, amma har yanzu fita waje yana da haɗari.
Maybe the severity of it is downplaying now. Maybe it's not as bad as it has been in the last couple of days, but it is still a dangerous situation to be out.
Ɗaukewar wuta daga anguwa guda zuwa wata anguwar ta jefa mutane fiye da miliyan 1.5 cikin duhu a ranar Kirsimeti. A kudancin Florida kuma nau'o'in ƙadangarin nan da ake kira iguana sun daskare kuma suna faɗowa daga kan bishiyoyi. Ba za su iya motsawa ba har sai sanyin ya ragu. Can a arewaci kuma ruwan tafkin Michigan ya daskare. Kuma ko da yake matsananciyar guguwar ta fara sauƙi, har yanzu ana sa ran sanyin hunturun zai ci gaba har na tsawon 'yan kwanaki masu zuwa.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugabar Taiwan Tsai Ing-wen ta ba da sanarwar cewa za a tsawaita wa'adin horon aikin soja na tilas da ake baiwa maza daga wata 4 zuwa shekara guda. Ta ce horon watanni 4 da ake baiwa mazan yanzu ba zai wadatar ba, ganin yadda al'amura ke sauyawa a cikin sauri. Matakin ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tsamin dangantaka tsakanin Taiwan da kuma China. Jagoran 'yan tawayen Ethiopia kuwa Debretsion Gebremichael ya ce cikakken zaman lafiya ba zai dawo yankin Tigray ba matuƙar dakarun Eritrea da masu gwagwarmaya da makamai 'yan kabilar Amhara suna yankin. Yana magana ne a lokacin wata ziyarar farko da wakilan gwamnati suka kai zuwa yankin a cikin fiye da shekaru 2. A waje guda kuma, kamfanin jiragen sama na Ethiopian ya ce zai dawo da jigila zuwa Tigray daga ranar Laraba. Hukumomi a Indonesia sun ce sabuwar dokar nan da ta haramta yin jima'i kafin aure ba za ta shafi 'yan ƙasashen waje ba, a lokacin da 'yan ƙasar ke nuna damuwa game da cewar dokar za ta tauye 'yancin ɗan adam. An kirkiro da wasu sabbin dokokin ne da nufin maye gurbin tsofaffin dokokin da ƙasar Netherlands ta rubuta wa ƙasar. Misali, ƙarƙashin dokokin da ake da su a baya, zagin shugaban ƙasa ba laifi ba ne. Amma a yanzu hukuncin shine ɗaurin shekaru 3 ko 5 a gidan yari. Ga Halima Umar Sale da fassarar rahoton Baldiya Baraputri.
Ajeng, kamar yadda ake kiranta tun ƙuruciya, tana tare da saurayinta tun shekarar 2019. Amma a ƙarƙashin sabuwar dokar, jima'i ba aure laifi ne, kuma duk wanda aka kama zai iya fuskantar ɗaurin wata 6 a gidan yari.
Nggak setuju banget bahwa itu masuk tindak kriminal ya.
Ban yarda abin da nake yi laifi ne ba. Idan zunubi ne ko abin da ba a yarda da shi cikin al'umma ba, zan yarda, amma a haramta shi ba daidai ba ne.
Mungkin iya, tapi kan apakah itu layak kemudian dikriminalkan seperti itu, enggak.
'Yan sanda za su iya ɗaukar mataki ne kawai idan iyayen ɗaya daga cikin ma'auratan suka sanar da su. Amma Ajeng, iyayenta ba su taɓa damuwa da rayuwarta ba. Sai dai haramta jima'i kafin aure ba shine kawai ke janyo cece kuce a sabuwar dokar ba.
Many Indonesians want the world to know that above all,
Galibin 'yan Indonesiya na son duniya ta san cewa fiye da komi, sabuwar dokar barazana ce ga 'yancinsu na 'yan ƙasa. A matsayinta na 'yar jarida, Ajeng ta yi imanin cewa dole ne ta yi taka tsantsan.
Ya semua bisa kena.
Za a iya tuhumar kowa ta kowace hanya, domin dokar cin mutuncin shugaban ƙasa ba ta fayyace cin mutuncin ba.
A ɗaya ɓangaren, Sitira Referendum, wata mai fafutuka a wata cibiyar ba da agaji a Jakarta, ta ce 'yan Indonesia da dama na zuwa ofisoshinta domin neman shawara.
Dokar na iya shafar ƙungiyoyin da na yi magana da su kamar leburori, manoma da ɗaliban da ke zanga-zangar adawa da dokar.
Kafin amincewa da dokar, Sitira ta shiga zanga-zangar tare da wasu masu adawa da sabuwar dokar. 'Yan sandan Indonesia sun yi ƙoƙarin tarwatsa su tare da karɓe tutocinsu. Ta nuna damuwa cewa hakan zai iya ci gaba da faruwa idan dokar ta fara aiki.
Jika itu dilakukan dalam masa ketika KUHP ini
Lokacin da aka aiwatar da sabuwar dokar, ba wai za a tarwatsa mu ba ne kawai ko fuskantar cin mutunci a zanga-zanga, za mu iya fuskantar hukuncin ɗaurin wata 6.
Gwamnati ta jaddada cewa yanzu lokaci ne na yin watsi da tsarin dokar 'yan mulkin mallaka da ta gada. A maimakon haka, ta samar da dokokin da ta bayyana sun fi dacewa da al'adun Indonesia. Kafin dokar ta fara aiki nan cikin shekara 3, 'yan Indonesia na iya kalubalantar ta a babbar kotu. Lokacin tsara daftarin dokar a 2019, dubban mutane ne suka shiga zanga-zanga, cikinsu har da Ajeng. Ta ce za ta sake yi.
Apakah itu layak diperjuangkan? Iya sih,
Shin ta cancanci gwagwarmaya? Tabbas, ba wai ina yi wa kaina yaƙi ba ne, ina yi wa waɗanda suka kasance masu rauni, sun cancanci gwagwarmaya.
Perlu diperjuangkan gitu.
Kamar Ajeng, galibi a nan an yi imanin 'yancin ɗan adam na cikin barazana.
To a gasar Premier League da yake a daren yau, yanzu haka Manchester United na fafatawa da Nottingham Forest, kuma har yanzu dai babu ci tsakaninsu. Tun farko Chelsea ta doke Bournemouth ci 2-0, inda Kai Havertz da Mason Mount suka zira wa Chelsea ƙwallo. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.